Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi su a ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim Yakasai da zan jara gamar wannan shiri. Kuma alhamdulillah, a cikin wannan shiri muna tare da Honorable Amanullahi Amal Muhammad. Honorable, mune maka barka da zuwa.
To, masu saurari, assalamu alaikum.
Sai kuma Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, babban darakta na cibiyar nan ta FIDAC mai bibiya akan yadda ake kashe kuɗin gwamnati da dai sauransu. Dr., mune maka barka da zuwa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
To, masha Allah. Honorable, a cikin makon nan mun ga wani abu mai ban mamaki. A Birtaniya ta shiga wani yanayi na sauye-sauyen shugabanci. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, kamar yadda masana suke faɗa, an sauya shugabancin da ya ba duniya mamaki. Ita Prime Minister Birtaniya, ita Liz Truss, ana ganin ko wata ɗaya bata yi ba da zaɓa. To, ta je ta yi wasu kalamai kuma ya jawo mata rasa kujerarta yanzu haka. Me yake faruwa idan muka la'akari da abin da yake faruwa a Birtaniya, sannan da ƙarshe mu zo mu danganta shi da Najeriya?
To, Muzammil, abin da zaka fara ganewa, su duk wanda aka ce shugabanci, ko ba gane ba, ba sa ɗaukar shugabanci da wasa. Kullum abin da suke dubawa, suna duba mecece makoma ƙasarsu, kuma mecece makoma al'umma ƙasarsu, kuma menene zai zai mai musu alheri. Saboda haka su ba su ɗauki mulki ko a mutu ko a rai ba. Su abin da suka ɗauki wannan tsarin kenan. Kuma abin da ya jawo mata wannan sauka daga prime ministership na Britain, kwananta 45. Abin da ya jawo mata shine maganar tsarin tattalin arzikinta, abin da economic policies ɗinta, wanda wancan policies wanda wancan ministan kuɗi ya fara kawowa, ka gane, shi ya fara haifar musu da matsaloli suke gani. Wannan ne shi ya shafe ta. Akwai mai ƙarfi a jiki a cikin gwamnatinta, ita ce ministan kurɗa ta cikin gida, ita ta fara sauka, ta passing kamar abin da ake cewa vote of no confidence. To su kana wannan, su suna gani da mutuncin su ya tabu, ko ba gane ba, kuma ba su da, suna gani kowa zai iya mulkin nan, ka gane, ba su suke da monopoly ba, ko na iya ko da ni ko babu ni, sai dai a mutu ko a rai. Shine ta ce ya da zanin ki san lafiya, wanda duk zai zo ya zo ya zo ya karɓa. So yanzu kaga a takarar ana tunanin wanda ya zo na biyu shi zai zo ya zama misali prime minister na Britain. Saboda ka suna gani tsare-tsaren tattalin arziki da aka kawo a wannan ɗan lokacin nan baya haifarwa da ɗa mai ido. Suna gani misali kuɗin, darajar kuɗin su, ka duba da ƙarfin pounds, su a ganin su yanzu lalacewa take, da abubuwa da duk suke lalacewa, abubuwa suna tashi kamar farashin hawa, farashin kaya, hawa farashin makamashi da dai sauransu. Saboda haka wannan tsarin tattalin arziki da wancan tsohon ministan kuɗi ya kawo, su suke gani ya haifar musu da wannan matsalar kuma ya shafe ta, shine ta sauka daga kan mulkin. Wannan abin da zaka gane shine darasi guda ɗaya, shine shugabannin mu su gane da duk wanda aka bashi madafun iko, duk lokacin da ka ga zaka cuci ƙasarka ko zaka cuci al'ummar ƙasarka, to abin da ya kamata ka sawa ma kanka lafiya ka sauka. Balle musamman mu ga musulmi, duk abin da ka sani akwai ranar da zaka je ka girbi abin da ka shuka a gaban Allah subhanahu wataala, akwai ranar hisabi. Wanda bai san wannan nema ma ka rabu da shi misali. To amma kana gani wanda ma bai san da kiyama ba, kana gani yana gani akwai hisabi tun na duniya, ko ba gane ba, sai haƙura ya ce na haƙura akan hisabi ma na duniya, balle kai akwai hisabi bi akan ka, akwai na duniya da lahira. Saboda haka ya kamata shugabanninmu su dinga la'akari da wannan, suna kallon yadda ake yin demokradiyyar, ake kuma practicing ɗinta a waɗannan inda muka kwaikwayo ta. Yanzu musamman da haka muke da abubuwa duk ba su lalace mana ba a ƙasashenmu.
To, Dokta, kaji abin da Honorable ya ce, batu ake na korafi akan tattalin arziki da suke. Ta fuskar tattalin arziki, me ka kalla ta saukar ita Liz Truss muka danganta shi da ƙasar mu Najeriya?
To, Malam Muzammil, kawai wannan abin da ya faru a ƙasar Birtaniya, abubuwa guda biyu ne ni nake son na mai da hankali a kansu. Na farko, ita wannan Prime Minister, kakamanta kwananta 44 akan kujera.
Na.
Abu na biyu, me yasa ta sauka? Dalilin saukarta, ta gabatar da ƙwarya-ƙwaryan kasafin kuɗi.
No.
Wanda wannan kasafin kuɗin ta so ka lura bata ciyo ba, ta so ta ciyo bashi na fan biliyan 70. Kuma in ta ciyo bashin za ta yi amfani da shi a waje uku.
No.
Rage yawan haraji da yawa mutane yawa, kaga ai tax cut kenan. Na biyu, tana son ta sauwaƙa wa mutane tsada da gas yayi a cikin Birtaniya. Na uku, ta sauwaƙa musu matsalar wutar lantarki.
No.
To daga sanda shi wanda ake cewa Chancellor of Exchequer ya gabatar da jawabin, sai ya zamanto darajar kuɗin Indiya a wannan Ingila ya faɗa a kasuwar duniya.
No. Wai.
Ka san a da ana canza kowane pound ɗaya, ana canza shi ne akan dala 1.12. To daga sanar da wannan yunƙuri nata, sai zamanto kuɗin Ingila ya yi ƙasa da wajen aƙalla bai kai dai kaso 1 ba. To wannan abin da ya faru, sai kuma kuɗin ruwa da bankuna suke caza sai ya daɗu.
Sai inflation ya ƙara a cikin ƙasar. Wannan abu na farko kenan da ya faru. Na biyu, hawa farashin kayayyaki.
Inflation, hauhawar
Su ma,
Ka gane ko? To daga wannan abun sai 'yan ƙasa suka fara da daga rakiyarta cewa baki iya ba, ba za ki iya ba, ki sauka. Sai 'yan jam'iyyarta su ma suka ce kin ba mu kunya, kin zubar da martaba na jam'iyyarmu. Kai ƙarshe, kamar yadda Honorable ya faɗa, sai ministar cikin gida ta sauka, sai ministar kuɗi ta sauka.
Ya sauka dai.
Abubuwa ministan kuɗi shi ma ya sauka, ya ajiye mukamin nasa.
Shi ya
So anan wajen, Malam Muzammil, mu gane cewa abin da ya faru, bata ciyo bashin ba, ta ayyana ƙudurinta na cewa za a je a ciyo bashi na fan biliyan 70. Kuɗin me za ta yi da shi? Ba aljihunta ba ta zuba ba. A rage haraji da yawa mutane yawa, a sauwaƙa wa mutane gas da 'yan ƙasa suke sha, a rage tsadar wutar lantarki. To wannan sanarwar da ta yi, sai darajar kuɗin ƙasa ya ƙasa. Sai kuɗin ruwa a bankuna sai ya ƙaru. Daga wannan kuma sai ya zamanto shi kansa tsada a cikin ƙasar sai ta ƙara ninkuwa. To da wannan abin ya faru, kawai sai ta abin da ake cewa U-turn, ta sanar da cewa ta dakatar da wannan ƙudurin, sai darajar kuɗin ƙasa ya dawo. To ka gane a nan wajen, Malam Muzammil, bata ciyo bashin ba, bata aiwatar ba. Da ta gano ta yi kuskure, kafin ta sauka ɗin ta fito ta cewa al'ummar ƙasar Ingila, wannan mataki nawa da na ɗauka na kamsu cewa is too harsh, ya yi tsauri, sannan is too fast, na yi gaggawa.
Ya yi
Amma duk da haka 'yan ƙasa suka ce ke mun fa dawo daga rakiyarki.
daga rakiyarki.
'Yan jam'iyyar ta na Conservative Party suka ce ba za ki iya ba, ba ma goyon bayan ki, kin zubar da kimar jam'iyya, ki ajiye wannan mukamin naki kawai. Daga ƙarshe ta je ta gana da shi sarkin Ingila, shi menene suna?
Mayor.
King Charles.
King Charles Ba
Oh, Prince Charles.
Eh, Prince ko?
ba.
Oh, King Charles.
King ne.
Wanda ya gaji sarauniya.
Ta je, Eh, ta je ta sanar da shi cewa za ta sauka. Ta fito ta faɗi cewa ‘yan ƙasa ku yi haƙuri, na gaza mandate ɗin, ta ce I cannot deliver on the mandate of my party.
Nauyin da aka bani ba zan iya
Ba zan iya ba. To a nan wajen, Malam Muzammil, sai ka ce Najeriya rainon Ingila ce.
Na'am.
Menene darussan da ya kamata mu koya? Ka fa lura, bata ciyo bashin ba.
Aka yi wannan
Sanarwa ta yi kawai, sai tattalin arzikin ya yi rawa. Sai ta dawo ta ce na dakata, ta U-turn. Sai tattalin arzikin ya koma ya cin. Sai ka ce darasi na farko, duk sanda kake a matsayin shugaba a Najeriya ka kawo wani tsari sai abin ba zai yi ba, to kaka ji kunya ka dawo ka ce na dakata.
Na dakata.
Idan kai kuskure, kamar yadda ta fito ta ce I seek your own apologies, ku zo ku ce wa al'ummar Najeriya mun gaza. Sannan na uku, in ta bayyana cewa ba za ka iya ba, ajiye mukami. Sai ka ce rufe boda da Najeriya ta yi, kan ta rufe an ta cewa ba haka ake ba, ba haka za a yi ba, sai aka rufe, kuma ƙarshe aka gano rufewar bai haifar da ɗa mai ido ba. Kamata ya gwamnati ta fito ta ce al'ummar Najeriya ku yi haƙuri, mun yi kuskure.
Haƙuri.
Wanda kuma ya tabbatar shi wannan abin ya ce na sauka da kan mukami na.
Wanda ya rufe
Ɗaya kenan. Raji Fashola, a'a, ministan Ka gane ko?
Kuma ya zama ya zama na kuma an buɗe bodar.
An buɗe su gaba
A lokaci.
A lokacin, saboda an gano kuskure ne.
Ka gane Sannan na biyu, a nan Najeriya dab da kafa mulki shekara ta 2015, Raji Fashola ya ce any responsible government za ta yi fixing ɗin wutar lantarki a wata 6, sai aka baka shekara 4. To in a Ingila ne, shekarar farko da wutar bata samu ba, sai Raji Fashola ya ce al'ummar Najeriya ku yi haƙuri, I cannot deliver on my mandate, ku yi haƙuri, sai ya ajiye mukaminsa.
Sai ya sauka.
Wannan darasin da ya kamata a koya kenan. Ministan kuɗi ta Najeriya da tsare-tsare da ta ce dole sai Najeriya ta ci bashi, dole sai an karɓo subsidy, to bashin ya gaza wajen rage talauci.
Har yanzu.
Rashin aikin yi bai ragu ba, inflation komai bai ragu ba. Sai ki fito ki ce bashin nan da muka yi cewa dole sai an ciyo, mun gano ba shi da amfani. Al'ummar Najeriya, I cannot deliver on my mandate, ku yi haƙuri, ta ajiye.
Na sauka.
Shugaban babban bankin ƙasa da ka ce a saki naira ta nema kanta daraja a kasuwar duniya, abin da muke cewa floating exchange rate, da ka tabbatar da wannan policy din ya sa darajar naira tana ta ƙasa, tana ta ƙasa.
Har yau bata daina ba.
Ka fito ka ce wa 'yan Najeriya, mutanen.
Najeriya, wannan hukuncin da muka ɗauka is too harsh, too fast, yayi tsauri, kuma mun yi gaggawa, we cannot deliver on our mandate.
on the
Sai ka ce ga kujerar mun sauka da kanta. Ministan ilimi, ministan kwadago, yajin aiki da aka yi wata 8 ana yi, sai shugaban majalisar tarayya ne cikin sati ɗaya ya shiga cikin abin aka rore shi.
Gbajabiamila
Da ministan ilimi sai fito ce, al'ummar Najeriya, wannan nauyin da kuka dora mana, I cannot deliver on my mandate, ka sauka. Ministan kwadago, maimakon da ka gama jawabi shugaban ASUU zai magana, wai zaka tashi zaka fita, ka miƙe ka faɗa al'ummar Najeriya, wannan aikin ba zan iya ba, na ajiye, al'ummar ƙasa Ku yi haƙuri.
ku yafe ni.
Abin da ya kamata a yi kenan. Ka dawo kan waɗannan jam'iyyun namu. In ka kalli jam'iyya mai mulki da ludayinta yake kan doka, ɗauko abin da ake cewa party manifesto. In ka duba jam'iyyar APC ta ce duk shekara za mu samar da sababbin ayyuka guda miliyan 3.
Manufofin jam'iyya.
An samar ko ba a samar ba? In an samar, lillahi alhamdu. In ba a samar ba, ku fito ku faɗa wa 'yan Najeriya cewa ku yi haƙuri, we cannot deliver on our mandate.
Da yanzu an samu aiki miliyan wajen 20.
A'a, wai abin da nake, a'a, ai kai ne dan jarida, ni fa ban ce an sama ko ba a samu ba, honorable. Ina faɗa maka Darussan nake faɗa.
Abin da suka faɗa. Na'am.
Kun ce kowace shekara za ku sama wa 'yan Najeriya miliyan 3 sababbin ayyuka. Kun ce ɗalibai ce aka yi za a ba su lamunin kuɗaɗe, free interest.
Ya samu?
Interest ba kuɗin ruwa a cikin abin za a ba su.
Ba ruwa.
Sai ku fito an yi wannan abin ko ba a yi ba. Kawai a taƙaice, wannan abin da ya faru a Ingila, darussan da yake nuna wa shugabanni a Najeriya.
Ba ku faɗi matsalar man fetur ba.
Ka gane, eh, za mu dawo yau, wato ka san me honorable, kan na manta.
Ina kwana.
Wannan dokta, ai sai ka ce shugaban kasa kuma, tunda yana da rantsuwa biyu a kansa.
A'a. Eh, ka gane?
Shugaban kasa da minista, shi ma sai ya sauka a wannan mukami na ministan mai ya kuma ba da tunda ya gaza, ya gaza, ya gaza.
To ka san ka san ka san me tunan da ya magana Ka san me tunan da ya magana mai ita, ai wannan ita Liz Truss, ai da ta zo sanda za ta gabatar da shi wannan mini budget din, ta ce saboda halin da ƙasanmu ta tsinci kanta sakamakon yakin Rasha da Ukraine, gas ya tsada, wutar lantarki ta yi tsada, kaza kaza.
Liz Truss.
To karatun da ya fito mana a nan wajen, Najeriya da a da mu ne na shida a gas, muka da na 10, yanzu muka dawo na 20.
Na'am. Wai.
Sanda shugaban ƙasar Najeriya ya gabatar da a canza wa NNPC suna, ya ce a ƙasa adadin gas ɗin da Najeriya ba ta haƙowa tiriliyan 206.5.
Wai.
Tiriliyan 200 reserve ɗin da ake ai ganga kenan, gangar kenan da Hausa in ka fassara ta.
Ganga. Na'am. Na'am.
So sai ka ce Najeriya wani tanaji tai domin ta ci gajiyar wannan abin? Ka gane, ai yanzu a kowace rana ta bakin shugaban ƙasa da ƙaramin ministan mai, Najeriya tana haƙo gas ganga ganga biliyan 7 da miliyan 800. NNPC ta ce wai 'yan Najeriya muna shan ganga biliyan 1 da miliyan 200 wai na gas kullum 'yan Najeriya suke sha a ta bakin Ka gane ko?
Subhanallah. Na ga wani rahoto ma an ce gas zai ƙara tsada.
Ka gane ko? So idan ka kalla, Malam Muzammil, kafin shekara ta 2021, kafin wannan dokar da aka yi ta Petroleum Industry PPIA Act da aka yi, kafin ita Najeriya ta yi asarar zuba hannun jari sama da dala biliyan 50. In ka kalla daga shekara ta 2016 zuwa shekara ta 2019, adadin kuɗin zuba hannun jari da ya zo Afirka gaba ɗaya a abin da ya shafi mai da gas da wane ne, bincike ya tabbata kuɗin nan ya gota dala biliyan 70, amma Najeriya kaso da ta ci gajiya. Kaga karatun da ya fito a nan wajen, sai ka ce wannan damar da ta saman wa Najeriya sakamakon yakin Rasha da Ukraine, wane tanaji Najeriya ta yi wannan abin? Saboda haka a taƙaice, Malam Muzammil, al'umma za su iya haƙuri da komai banda matsalar tattalin arzikin ƙasa.
Na'am. Subhanallah.
Ana iya haƙuri da komai a ƙasa ki balanda. Kaga dai kwananta 44 kacal akan mulki.
Aka gano matsaloli.
Yanzu wai ka san shi wannan Boris Johnson ko? Yanzu an ce mai da Allah ya haƙuri ya dawo.
Tsohon prime minister.
Eh mana, sun ce haƙuri ya dawo. Ita kuma gashi kaga fa jiya ta fito, menene ko Downing Street ko menene ta fito.
Downing
Eh, ta fito ta tsaya ta ce ku yi haƙuri al'umma Ingila.
Downing Street.
Ka ji fa bata so ta yi ta ci bashin, bata ci ba.
Aha.
Ba aljunta za ta zuba ba.
Aka samu matsala.
Ƙasa za a yi wa wannan, amma daga sanar da wannan abin darajar kuɗin ƙasa ya ƙasa.
Allah ya kyauta.
Kuɗin ruwa ya ɗaga, inflation ya ninku, sai ta yi reverse, ta yi U-turn.
Ta ce
Da ta dawo sai komai ya stabilizing. Kaga da me ya kamata a yi? Sai a ce ci gaba tun da kin da abin yadda yake.
Ci gaba.
Ka gane me nake faɗa ko?
Amma ba su yadda ba.
Yanzu in ka kalli gwamnatocin da ake da su a Najeriya, ƙalubalen da yake gaban gwamnatocin a fara mai da Najeriya inda aka karɓo ta.
Shine matakin farko?
Dole sai ka yi a to in baka mai da ni inda karɓo ni ba, za ka san me kamata ka ɗora.
Waye zai mai da ita?
Shugabannin koma waye a yanzu.
Da waɗanda za su zo nan gaba, a fara mai da Najeriya inda take, yaya tsadar rayuwa take a da, yaya kaza, yaya kaza, yaya kaza.
Shekara abinda dokta yake faɗa Shi Shi Dokta Karayi anan, abin da ka gane ko Dokta Karayi, abin da dokta yake so ya ce shine a maida ita Najeriya shekara 8 baya da aka same ta.
Ka gane ai. Ba wai lalle wannan ba, honorable. Abin da nake faɗa, ita kanta PDP in ka kalli da yadda aka rusa ƙasar da abubuwa da aka yi na ba daidai ba, su ma su mai da sosai mana, sosai mana.
Su ma akwai
Ka gane ko?
Ai su ne ma suka gina foundation ɗin.
Ka gane? Ai su ne suka gina Ai in baka manta ba, ɗaurin ɓoye mun faɗi cewa tabbas gwamnatin mai girma Muhammad Buhari ta gaji tattalin arziki mai matsala.
wanda APC ta zo ta hau. A su ne suka gina ta PDP.
Kawai inda aka samu matsala, gwamnatin ta taka rawa matuƙa wajen dagula abubuwan, jinkirin yin ministoci da abubuwa masu kama da haka.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta.
Saboda haka, Malam Muzammil, kawai darasin guda ɗaya ne: in ka gaza ba za ka iya ba, Fito ka ce ala ku yi haƙuri, mun yi kuskure, abin da muka yi ba daidai ba ne, ka ba da haƙuri ka ajiye wannan mukamin naka.
Ka sauka.
Shine abin da wannan abin da ya faru a Burtaniya ya nuna mana. Ko kai abin ko ba kai ba.
Allah ya kyauta.
Ka gane me nake faɗa? Ka ga yanzu da gwamnati ta gabatar da kasafin kuɗi, aka ja hankalinta cewa kasafin kuɗin fa bashin da zaki ciyo ya saba doka, kaso 4.7 ne, doka ta ce kai ya wuce kaso 3. Tunda an gano kuskuren, Sai shugaban ƙasa ya fito ya ce wa 'yan Najeriya, ku yi haƙuri, mun yi kuskure, majalisa ku dawo mu gyara, ko majalisa ta gyara.
A fasa.
Shine fa shugabanci. Shi yasa Sheikh Usman bin Fodiyo yake faɗa cewa shugabanci yana tabbata da adalci koda da kafirci.
Allah ya kyauta.
In dai da adalci, to koda da kafirci ƙasa za ta iya zama lami lafiya, komai ya gudana yadda ake buƙata. Wannan shi.
To Allah ya kyauta, dakta, kaɗan sha ruwa. Honorable, tambayar da nake so in maka, menene yasa shugabannin ƙasa na Afirka ko na Najeriya suke jin nauyin su ba da haƙuri su sauka in sun yi kuskure?
To abin da za ka gane, su misali giyan mulki ce take ɗiba su. Lokacin da mutum ya sha giyan mulki ya tatil, sai ya ga shi kowa mai kuskure ne ban da shi. Kuma Allah astaghfirullah, sai kuma mutum ya ɗauki wata riga, ko ba gane ba, ta siffa ta ubangiji, ko ba gane ba, ya yafa wa kansa. Daga lokacin ma shi gani yake ba shugaba ba ne, kamar yadda nake faɗa maka, ya koma ya rikide ya zama mai mulki. Kawai daga na faɗa sai dai a je a aiwatar. To haka fa wannan mulki ya zama na misali a nahiyar Afirka, kuma musamman yanzu a ƙasashen mu misali masu tasowa irin na Afirka kuma da Najeriya misali. Amma abin da zaka lura da shi yanzu, kamar yadda duk dokta ya riga ya gama ma, sai dai mu sake maimaitawa ba. Faɗa mun yau wanda misali ya fito misali ya taɓa apology, ko shugaban ƙasa. Kana gani wannan satin matarsa ce take fitowa, wanda ba ta cikin gwamnati, ba abin da ya haɗa ta da gwamnati. Duk abin da aka yi a shekara 8 na wannan mulkin ba wanda zai zo tambaye ta, saboda ba inda ta saka hannu. Amma ita ce take fitowa take cewa mun gaza, mun gaza.
To ta ba da haƙuri a madadin shugaban
Ta ba da a madadin gwamnatin, ta ce sun gaza, tana ba da haƙuri. Amma za ka ga baki ɗaya tun daga kan shugaban ƙasa da masu madafun iko, ba wanda ya fito ya ba wa 'yan Najeriya haƙuri a irin, ka gane, musifa da bala'in da suka jefa ƙasar nan. Yanzu fa kana ji fa, wannan bashin da za a ciwo bashi ne wanda za a tallafa wa ƙasa. Kana ji, dokta ya kasa maka bashin, za a saka shi a ɓangaren wuta, za a saka shi a ɓangaren makamashi, za a saka shi a ɓangaren kaza, kuma just 70 billion pounds. Amma kana gani da suka ce a'a, ga abubuwan da ya haifar, suka dakatar. Misali ka duba, na faɗa maka ƙarfin daraja irin na pounds, ba dan wannan ɗan raguwar da ta yi ba komai ba ne, amma su suna gani komi komi ne. Amma kai, kamar yadda dokta yake faɗa, darasin da za a ɗauka, kai ka bar naira ka ta tafi abin da ake cewa free flow, tana ta faɗuwa, ba abin da ya dame ka. Misali kamar yadda ke faɗa yanzu, shine babban ministan mai, shugaban ƙasa alƙawari ya ɗauko zai gyara matatun man nan guda huɗu, yau shekara 8 bai gyara guda ɗaya ba, yau shekara 8 bai gina sabuwa guda ɗaya ba, yau shekara 8 ɗinsa mun zuba kuɗi a shigo da tataccen mai, mun azartar da ƙasashe, ya fi dala mai gunan dala, ya fi dala biliyan da subsidy dala biliyan 150. Sannan kuma shi yake cewa subsidy is a fraud. Who is subsidizing who? Har yanzu bai fito yayi wa 'yan Najeriya bayani ba. Wannan subsidy wanda nake cewa cuta ce, cin amana ce, wanda na faɗa maka yau na ina biya ninkin ba ninkin, ninkin ba ninkin. A'a, yau fa na zo na tabbatar a'a, akwai subsidy ɗin nan, kuma ga yawan subsidy ɗin nan, ga alƙalman nan da ya haifar da wannan kuɗi da zan biya. Amma har yau shugaban ƙasa bai taɓa fitowa ba yayi wannan apology ɗin. Mulki ake na azurta 'yan uwana misali da 'ya'yana da jikokina. Irin tsarin fa da aka ɗauko kenan. Shi yasa zaka ga irin wannan tsari ba za a taɓa samu an haifo ƙasa mai ido ba. Shi yasa ga kullun ƙasar tana daɗin tsewa cikin talauci. Duk abin da ka sani wanda muke cewa human development indices ko alƙalama wanda suke haɓaka na ƙasa da kuma ci gaban nan ƙasa, kullum za ka ga Najeriya minus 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 take tafiya, Muzammil.
tattalin arziki
To Malam Muzammil, wannan tambayar da kai wa honorable, ɗan ƙarin hasken da zan yi akan ta. To ni a nan wajen an bi taɓa rawo sai abu ta mai kaya. Mu kanmu al'ummar Mu ne ma muka fi ma matsala.
muna da matsala.
Ka kalli su a Ingila ɗin, al'ummar ƙasa ne suka fito suka fara kokawa cewa gaskiya mun da daga rakiyaki.
Sai aka yi ƙuri'a jin ra'ayin al'umma, sai aka tabbatar da popularity ɗinta, sanda ake mata ya ragu da kaso mafi rinjaye.
To ai wannan Doctor, shine poll ake cewa.
Sai abu na gaba. Wai shi ka gane shi ne na ce maka, ka gane, in an bi taɓa rawa sai abu mai kaya.
To mu ba mu da wannan ba wannan tsarin. Gaskiya ne.
Sannan 'yan jam'iyyar ta fa suka fito suka ce kin zubar da kima da martabar jam'iyyarmu, saboda haka ki sauka. Kaga idan ka kalla wannan abin da yake nuna maka shine abin da Bature yake cewa accountability, abu diddikin shugabanni na cewar ya aka yi kaza, ya aka gudanar da kaza.
Yake da keke.
Sannan shugabanni su accepting din responsibility na failure idan an samu. In aka samu matsala, ka yadda cewa eh, mu ne, saboda mu ne shugabanni.
Matsala ce.
Kaga su a can 'yan ƙasa ne suka fara kokawa, aka yi wannan abin da honorable ya faɗa yanzu, jin ra'ayin al'umma, ta tabbata cewa ba a buƙatar ta. 'Yan jam'iyyar ta a majalisa suka ce kin zuban mana da kima jam'iyyar mu, saboda haka ki sauka. Kaga yanzu wannan abin da aka yi, mu ma 'yan Najeriya abubuwan da yake gaban mu kenan, Malam Muzammil. In an yi abu ba daidai ba, a fito a ilimance ta hanyar wayewa a nuna wa shugabanni cewa kaza fa da aka yi ba daidai ba ne, ba mu gamsu ba, ba ma goyon bayan kaza. Kai kuma shugaba da ka hango matsala, to kai ribas, kamar yadda BBC ta fassara U-turn ta yi, ta ce a dakatar, mun dakatar da wannan abin. Ƙasar ta koma, kai ka kalla fa bata yi ba fa, Malam Muzammil, amma yanzu mu safa sabga ta nan, ƴaƴanta da din safa ne suke tabin ƴan Najeriya. Maimakon tun lokacin IBB da aka ɗauko ta aka kawo aka soma, sai aka hango kai wannan fa abin ba zai yi ba, kawai sai a yi ribas. Sai a yi ribas, abin da ya kamata a ce a yi kenan. Sannan a fito kai accepting responsibility kamar yadda ta yi, mun gaza, ba za mu iya ba, mun yi failing al'umma, ku yi haƙuri.
Allah ya kyauta.
Kaga tun kanta sauka wajen ministoci uku ne suka fara yin murabus.
Allah ya kyauta.
Ministoci uku na minista ne taɓa ajiye mukaminsa a Najeriya.
Allah ya kyauta. Honorable, mu koma jihar Kogi da ake ta samun matsala tsakanin kamfanin siminti na Obajana, na wato ɗan kasuwan nan Alhaji Aliko Dangote, da kuma gwamnatin jihar. Bayan turka-turka da aka yi tsakanin gwamnatin da kuma shi attajirin, gwamnatin tarayya ta ba da umarni a sake buɗe wannan kamfani. To kuma sai muka ji gwamnatin jihar Kogi ta tafi kotu akan shi wannan kamfani. Me yake faruwa a kamfanin siminti na Obajana da ya shafi al'ummar Najeriya?
Muzammil, ni abin da nake so a duba shine ina so mu duba wannan yanayin abin da ake magana ta Obajana da abin da ya shafi tattalin arzikin ƙasar nan namu baki ɗaya, Muzammil. Kafin mu tsukar da shi mu dawo da shi maganar Kogi. Abin da nake so masu saurare su gane, Muzammil, duk duniya na maka ta mahaukaci. Ba inda kayan gini yake tsada irin Najeriya, Muzammil. Duk duniya ba inda ake kwangila mai tsada irin ta Najeriya. Duk duniya kuma, Muzammil, ba inda Allah ya aje kayan gini da kayan titina irin Najeriya, Muzammil. Saboda haka 'yan Najeriya da Najeriya suna cutuwa ba ƙaramin cutuwa ba. Yanzu dai yanzu ka duba aikin nan, misali a ce daga Kano zuwa Abuja za a kashe naira na guga wuri na guga wuri sama da naira biliyan 800. Yau kilomita 1.8, Second Niger Bridge, a ce ana kashe mata over 200 billion. Yau titin Lagos Ibadan Expressway kilomita 120 ana kashe over 300 billion. Misali nake faɗa maka. Simintin nan yau, Muzammil, sai ka cire naira ɗaya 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 wuri na guga wuri, sai ka cire naira 4,000, in baka yi wasa ba da yan kai zaka samu buhu ɗaya. Yau wuri na guga wuri, yau ban san ma abin da rodi yake kai ba, maybe yanzu ya kai 600,000 tan ɗaya. Maybe, Allahu alamu, maybe ya kai a yanzu tan ɗaya na rodi. Misali nake faɗa maka. So sai mu dawo maganar da kake ta Obajana, rigima tsakanin wannan kamfani na Dangote Cement da kuma gwamnatin Kogi. To abubuwa ne da ya kamata ita gwamnatin Kogi misali ta yi shi a ilimance, ka gane, ta yi shi kuma akan bisa doka. Misali sai a ɗauko agreements ɗin nan tun farko, wani yarjejeniya aka shiga tsakanin gwamnatin Kogi State misali da ita kuma Dangote misali Industries. So abin da yake faruwa, su yanzu abin da ya taso, ina faɗa maka, magana ce ta kyashi da kuma magana ta irin ɗimbin arzikin da shi wannan kamfani yake ɗiba a Kogi da kuma irin arzikin da ya bunƙasa, ko ba gane ba, suke gani ma da wannan arziki na jihar su, ka gane, aka yi arzikin da aka je yanzu ake matatan wannan, da wannan arziki aka tafi duk ƙasashen Afirka, da wannan arziki da ya fito kawai daga Obajana aka duk waɗannan plants ɗin wurin guda 10 a Afirka. Suna gani duk wannan arziki daga Obajana ya fito, su kuma suna gani yau ba abin da suka tashi da shi. Akwai zargin misali yadda suke cewa, ɗaya daga cikin zargin da muke ji shine misali yau in Aliko misali yana ba su naira 1 a haraji, ka san yana da plant a Ibeshe Ogun, su kuma a can yana ba su naira 5.
Misali suke cewa. Shi kuma kamfanin Aliko yana cewa duk harajin da ya kamata mu bayar muna bayarwa. Suka ce a'a, akwai wai agreement, suna da wani kaso a cikin wannan kamfani, kuma filayen nan nasu ne. Abubuwa ne dai da zaka ce the more you see the less you understand. To amma haga misali kowanne zaka ga ya shiga fejinan jaridu, ka gane, yana ta bayanai bayanai da bayanai. Amma ni in faɗa maka bil haƙƙi da tsakanina da Allah, saboda abu ne misali na faɗa maka, abu ne na bakin ciki, abu ne na takaici. Saboda haka ban tsaya ina faɗa maka na pay much attention ba, because na san dai ƙasa ita ake cuta. In ka duba magana buɗe ma misali ita Obajana, sai da ya ji abin da ake cewa National Security Council suka tattauna wannan abu. Ka duba kamfani guda ɗaya, amma yanzu wace irin musifa ce ba samu ɗan Najeriya ba.
Siminti wajen 4,000 da wani abu.
4,000, ko ba gane ba, da kuma ton ɗin rodi misali. Saboda haka kana gani duk ɗan Najeriya in dai yau misali za ka rayu a naira 30,000 albashi, kai ko 500,000 ake baka duk wata, to haka ƙara rayuwarka ban zato za ka iya mallakar gida ba a ƙasar nan.
Sai dai irin naka dai.
To misali room and falo misali nake faɗa maka.
Eh.
To misali nake faɗa maka, amma ban taɓa ji an yi discussing wannan musifa ba a National Security Council. Yanzu da muke zance da doctor shine da aka yi wa, ko ba gane ba, riko ba ma bai kai riko tsakanin shi ba darajar naira mu. Ka duba ina faɗa maka abin da doctor ya faɗa akan ɗan slight fall da ta yi ta pound, ko 1% bai kai ba.
Ko 1% bai 0.09 fa.
Faɗuwar
Kana ji?
Raguwar da kuɗin yi.
Na Birtaniya.
Sannan ka duba ka duba kuma misali na faɗa maka yadda darajar pound, Egyptian pounds ta faɗi a Egypt, na faɗa maka da kobo 3 ta faɗi, amma Central Bank governor ya sauka ya ce shugaban ƙasa ba zan iya ba.
Na Ingila.
Kullum ina faɗa maka a wani program ya ce ni ban gaji da aikinka ba, zo ka yi min babban shawara mashawarci akan tattalin arziki. Amma baka taɓa ji National Security Council ta fito ba ta ce kai shugaban ƙasa muna kiranka ka kori gwamnan Central Bank yau misali tunda ake ciwo bashin nan, misali ka kori ministan kuɗi. Ba mu taɓa ganin yau abin da bashin nan, ko ba gane ba, yake wa ƙasan nan ba. Na farko kullum muna faɗa maka da talauci da rashin tsaro ɗan juma ne da ɗan jimmai. Amma yau ina faɗa maka saboda shi mai kamfanin nan, ko ba gane ba, misali ina faɗa maka ita gwamnatin ta yi creating abin da muke cewa oligarchs. Su abin da muke ce musu su ne oligarchs, wanda na faɗa maka su ne da uwaye a gindin murhu, su ne da uwaye a gwamnati. Saboda haka yadda suka dama, ko da daɗi ko ba daɗi, haka za a sha a ƙasar. Kaji nan da nan gwamnatin tarayya ta shiga take cewa lalle lalle Kogi State, ko ba gane ba, ta bari a je a buɗe wannan kamfani. Amma ina faɗa maka shi tsarin da ya ɗauko da ake cewa wai yan daba sun je sun kulle kamfanin duk bai dace ba. Akwai abin da yake cewa tsari na shari'a, ka gane ko, akwai abin da ake cewa arbitration. A ɗauko wani agreement ɗin, ko ba gane ba, a ɗauko wani arbitrators ɗin, akwai wanda kawai zaman su kenan, lauyoyi, ko ba gane ba, da kuma irin court wanda ina zato akwai ta a Kano wanda muke ce mata Multido, sai a zauna a gani, kai ka kawo agreements ɗin, ku a kawo kukanku, a je a samo da matsaya. Babban darasi wanda jihohin arewa za su ɗauka a wannan rigima, ko ba gane ba, shine su san duk jihohin nan na arewa ba inda Allah bai aji arziki ba wanda ba za a dinga yi mana gori ba yan kudu misali.
Na.
Wanda ina faɗa
Na ga wata jiha ma ta fara cin ribar kuɗin bai ko?
Ita ce Kogi.
O, Kogin ce ma ko?
An bata.
Ka gane ko?
Derivation.
Wanda ina faɗa maka ba za a yi mana gori ba, wanda ba za a ce mana ci ma zaune ba, wanda ina faɗa maka za mu fitar da al'ummar mu. In ka ɗauki misali yanzu Gombe ɗin nan cike take da wannan limestone ɗin, in ka ɗauki Gombe ɗin nan cike take da uranium, in ka ɗauki Gombe ɗin nan tana da abin da muke cewa coal, yadda Kogi take da shi coal ɗin nan, ka gane, Gombe State za ta iya yin gidan wuta na coal, Kogi State ɗin nan za ta iya yin gidan wuta, ka gane, ta sayar. Misali nake faɗa maka. In ka gangaro misali Niger State ɗin nan, ko ba gane ba, ban ji wannan National Security Council sun ce a je a bincike Niger State ba. Sojojinmu da aka ce zarata me suke a wannan wurin da ake haƙa zinari har suka tafi suka je aka kashe mutum 30? Wannan mining ɗin da ake illegal, ba a faɗi sunan kamfanin nan habu ba. In ai na yi challenge ɗin su mahukuntan ƙasar nan da shi minista na solid minerals ya fito ya ce ga sunan kamfanin nan kuma ga lasisin da aka ba kamfanin nan. Wace ƙasa ce za ta bar wannan lalacewar, ko ba gane ba, da wannan rashin imani a ce an kashe maka sojoji guda 30?
Allah ya
Amma ba mu ji National Security Council ta yi magana ba a inda ake mining na Niger misali. Duk Niger State ɗin nan shimfiɗa take da irin wannan me ake cewa Ma'adanan.
Ma'adanan.
Sai ka tafi Taraba, ina faɗa maka a gurguje, Taraba ɗin nan akwai inda zaka yi haƙa Muzammil kafa 6, kafa 6 zaka yi haƙa zaka samu waɗannan ma'adanan.
Kai.
I'm telling you, yanzu ka duba Taraba ɗin nan tsakaninta da Adamawa, in suka ce kawai ma ba wannan harka za su yi ba, harka kawai tea za su yi, su shuka tea da kofi, ko ba gane ba, sai exporting kuɗi za su yi a duniya. Misali nake faɗa maka. In ka gangaro Kaduna haka take. Yanzu ka ɗauko kawai Kano ka tafi, ina faɗa maka kuma Makoda, ka yi abin da ake cewa factory ta glass. Kawai duk gilashin da ka sani daga China ake kawo shi. Duk glass ɗin da ka sani ka ce yau Kano kawai ita take wannan a Najeriya. Arziki nawa ne zai bunƙasa a misali nake faɗa maka. So babban darasi da zamu ɗauka a nan, shugabannin da za su zo a yanzu ya kamata su zauna su dubi Allah, su ɗaura ɗamara, ko ba gane ba, su tsaya su fitar da tsari wanda za a fitar da jaki daga dima, ko ba gane ba.
Na.
Mun fi kowa yawan haihuwa a duniya, ina faɗa maka, musamman arewacin Najeriya. To me muka Tanadar wa 'ya'yanmu da jikokinmu da tattaɓa kunnenmu.
Allah ya kyauta. Dokta, batu ake ta fuskar tattalin arziki.
Wannan magana ta Obajana ɗin nan, kusan honorable, kusan duk abubuwan da ya kamata a ce mutane su ji an ambace su.
Na.
So a nan wajen abin da ya kamata a ce mutane su gane wa Malam Muzammil shine ita dai Obajana mun san a jihar Kogi take. To na farko, mahimman dalilai guda biyu da suka janyo wannan kace na ce tsakanin gwamnatin jihar Kogi da kamfanin Dangote abu biyu ne.
Na.
Ita jihar ta ce tana zargin kamfanin Dangote da abin da ake cewa tax evasion, kin biyan haraji ko biyan haraji ba bisa ka'ida ba. Na ɗaya kenan, ɗungushe.
Ɗungushe dai, ɗungushe. Ɗungushe.
Ka gane, ɗungushe nake son na ce. Na ɗaya kenan, tax evasion.
Na.
Abu na biyu, ita jihar Kogi tana zargin cewa ta samu labarin cewa kamfanin Dangote ya ce wai ya mallaki wannan wajen Na 100% na Obajana.
100%.
So aga idan ka kalla, rikici ne akan abubuwa guda biyu: mas'ala ta haraji da mallakin wajen. Tura 'yan bijilanti da makamai, domin an ce armed suka je wajen, fiye da mutum 500 suka je suka kewa wajen nan, har suka jiwa wasu ma'aikatan wajen ciwo. Kaga in ka kalli wannan abin ya saba wa doka.
Doka ƙwarai da
Duk abu in ya taso na saɓani, ba wanda ya fi ƙarfin doka. Bai kamata wani ya ɗau doka a hannunsa ba. Kuma kai da kake da hujja, kana zargin kamfanin Dangote da tax evasion, ɗingushen biyan haraji, kana zargin cewa wannan mallakar da suka yi na wajen da suka ce sun mallaka 100% ba ku yadda ba. Kaga kawai abin da ya kamata ka gwamnatin jihar Kogi ta yi, sai ta ɗauki wannan mas'alar. Idan so ake yi ba sai an je kotu ba, to ai akwai matakai na shari'a, abin da ake cewa a zo a yi reconciliation, a yi Arbitration, a sasanta.
Shine arbitration.
In kuma jihar Kogin ta gamsu cewa 100% mu kotu muke son mu je, to ba wani abu. Idan ka je kotu, to dama abin da alkali yake buƙata shine duk wanda ya zo gaban shari'a ya ce an mun kaza, an mun kaza, to ka kawo hujja. Albayyinatu alal mudda'i, ko abin da su barista suke cewa he who assert shall prove. Duk wanda ya furucin an mun kaza, to zo ka kawo hujja a gaban alkali. Wannan abin da ake kenan in a civilized society, duk al'ummar da aka ci gaba. Ka gane ko? So abin da nake so guda biyu na karkare da shi, abu na ƙarshe da zan karkare da shi shine illolin da ke tattare da wannan abun. Sannan mu kalli wannan maganar Obajana ɗin, wai ita jihar Kogi ta san gudunmuwar da wannan wajen yake ba tattalin arzikin Najeriya? Na farko, mutanen da suke cin abinci, fiye da kaso 70 na ma'aikatan wajen 'yan jihar Kogi ne. Ma'aikatan kamfanin ake maka magana. Ya za ka yi da masu sai da abinci, masu sai da ruwa, masu ka mutane akan mashina, masu wankin mota, masu sai da gyada, masu kaza, masu kaza, masu kaza, masu kaza? Ya za ka yi da wa'annan mutanen? Kaga ba za su yi lissafi ba. Ɗaya kenan. Na biyu, ai cewa aka yi tax evasion, ba a ce ba a biyan harajin ga baki ɗaya ba. To gwamnatin tarayya tana samun haraji ta silar wannan wajen, ita ma jihar tana samu. Abu na gaba, akwai abin da ake ce corporate social responsibility. Ka je ka ga yadda mutanen yankin wajen suke samun amfanin wutar lantarki, ka je ga yadda mutanen wajen suke samun amfanin makarantu, asibitoci da community services, abubuwa da kamfanin Dangoten yake yi. Ka je ka ga tasilar wannan wajen, abin da muke cewa development or urbanization, inda Obajana din take, ka je ka ga ci gaban da wajen yayi, ka je ga titunan da aka yi da hanyoyi da abubuwa masu kama da, ka je ka ga yadda wajen ya samu security, rayukan al'umma da dukiyoyi na duk wanda yake a yankin Obajana din, saboda silar kamfanin Dangote din an samu cin gajiyar wannan abin. Ta silar wannan kamfanin zuba hannun jari ya bunƙasa a wajen. Abu na ƙarshe, kamar na faɗa, Malam Muzammil, kaga dai na farko, ita jihar Kogi ta Bature ta sani cewa they are doing more harm than good.
Suna cutar da tattalin arzikin Najeriya da na jihar su in suna ganin gudunmuwa suke ba. Yanzu wannan abun duniya ta gani, an haska Al Jazeera, BBC da ina da ina da ina. To kai yanzu kana ɗan Ingila, sai ka ɗauko kuɗinka ka to Najeriya zuba hannun jari. Wa aka cutar? An cutar da ƙasar. Yanzu shi kansa Dangote ɗin, ga dai abin da BUA ya yi, ga abin da ya yi, wai suna wai majalisar jihar tana gayyatar sa, ya ce ba zan zo ba. Me kiran da ake min? Wai ƙasa kaza da aka baka, wai ana tunanin baka biya kuɗin ba. Ya ce to ba ma na so.
Fili, fili.
Fili dama ban mallaka ba.
Hekta 50,000.
Ba na so, to ku je ku yi abin da za ku yi da ita. Waye ya cutu? Ku ne kuka cutu. Ka gane ai abu ne mai sauƙi fa, mai sauƙi. Ina zargin honorable baya biyan haraji. Gayyato shi a zo a zauna, sai ki zuwa, tafi gaban alƙali.
Ai na faɗa maka.
Ka gane ko? Saboda haka wai shi ka gane Shi gwamnan jihar Kogi ya kafa kwamiti, abin da ake cewa Technical Committee on the Evaluation of the Legality of the Alleged Acquisition of Obajana Company Cement.
Faɗa maka, dokta, ma duk usulun abu, ka gane.
Wannan kwamitin ya gama bincike, sakataren gwamnati ya zo ya karanta rahoton su, ya tabbatar musu da cewa kamfanin Dangote bai mallaki wajen ba. Su kuma Dangote sun fito sun ce wajen nan namu 100% namu ne. Abu ne mai sauƙi, a je gaban alkali. Albayyinatu alal mudda'i. Ku ba kun yi da'awa ba, to ku zo ku kawo hujjoji mana, shikenan fa. Amma yan bijilanti sama da 500, maimakon a tura su dajina, maimakon a tura su wannan me ake cewa da Allah mobilization ko safatuwa ne, a tura su Maiduguri, Malam Muzammil, ka gane ko, a turo su Kaduna.
To, wa zai daje?
Wai misali, wai dai ga inda ake buƙatar ku, a tura mutum sama da 500 har ku jiwa ma'aikata ciwo. Kaga wannan kuna koran mana masu zuba hannun jari, kuna ƙara daƙile ƙasan ne, yawan talauci da waye.
Ƙwarai da gaske.
Kuma kamar yadda honorable ya faɗa, duk fa matsalar Najeriya tana arewa. In ka raba Najeriya gida biyu, kudancin Najeriya matalauta kaso 24, arewacin Najeriya kaso 67.8. Arewa, we are poorer three times compared to the southern part of Nigeria.
Ninka su uku.
Mun ninka su sa uku a yawan matalauta. Sannan ga maganar yawan al'umma, muna ta faɗa yawan al'umma, kada wani ya misquoting ko kai yayi, kar ka canza magana. Ba a ce maka yawan al'umma matsala ba ne. Inda yawan al'umma yake zama matsala shine inda ya zamanto cewa al'ummar ba a gina ta ɓangaren ilimi da abubuwan da ya dace ba. Domin ka ce Ka gane ai, in ka cewa yawan al'umma matsala ne, to ƙasar wannan China su biliyan 1 da miliyan ɗari huɗu Ka gane ai, sun fi Afirka yawa da mutane miliyan 200.
Ta zama ci ma zaune. Al'umma ta zama ci India kuma za ka ɗauko.
India fa su biliyan 1 ne da miliyan 300, sun fi Afirka yawa su ma ɗin da yawan mutane fiye da mutane miliyan 100. Ka gane ko? So ga mu da yawan al'umma, duk fa mutum bakwai daga shekaru 5 baya fa, duk mutum 10 da aka haifa, bakwai 'yan arewacin Najeriya ne. Kuma kai kawai sai kawai a ce maimakon abi hanyar da ta dace a zauna cikin ruwan sanyi a wannan, gashi mun samu labari mai daɗi wannan watan, jihar Kogi a zaman PAC da aka yi an ba su 13% derivation. Kogi ta shiga cikin oil producing state. Kaga it calls for me ake sai ya ce ku ne yan turanci jubilation.
Jubilation.
Kaga ba murna.
Ka san abin da ya faru a nan, dokta?
Eh.
Ka san rijiyoyin man shi ma sai da aka yi rigima tsakanin Anambra State Government da kuma Kogi State Government.
Ka gane ai. Ka gane ai. Ka gane ai.
Ka gane, ana cewa wannan rijiyoyin a Anambra suke ko kuma a Kogi suke. Ka san dokin mai baki ya fi gudu. Saboda haka yan kudu suka yi ca, ko ba gane ba, suke ta wannan bombardment din a jaridu, suke nuna waɗannan wells din a Kogi, a Anambra suke ba a Kogi suke ba. Kar dai wai a ce arewa an samu mai, ko ba gane ba.
Ka gane.
To kaga yanzu misali, kaga sai a ce an rufe bakin tsanya.
So ni a nan wajen su National Security Council sun kyauta abin da suka yi saboda matsala ta security. Dan me za a tura bijilanti sama da 500 a jiwa mutane ciwo? Dan me wani zai ɗauki doka a hannunsa? Wajen nan Najeriya yake taimaka. Duk da kamar yadda honorable ya faɗa, kamata ya National Security Council, yadda kuka irin wannan abin da ya faru a Obajana, kamata ya da mas'ala ta taso Najeriya a jiku kun fito kun ce kaza, kun ce kaza, kun ce kaza. Saboda haka fatan da muke na ƙarshe, da Allah dan Annabi, fatan mu a koma teburin sulhu. Idan sulhu ba zai yi ba, a tafi gaban alkali. Tax evasion, kawo hujja. Wajen nan baka mallaki illegal, baka mallaka ba, kawo hujja. Baka da hujja, ya samu shaida ɗaya da ya kawo wata wannan din, shikenan an kammala abin da za a yi. Saboda haka muna fata ire-iren waɗannan abubuwan da za su riƙa mai da ƙasa koma baya, daƙushe arewacin Najeriya, abubuwa ne da ya kamata gwamnoni Su taka tsantsan. Kuma ka san Yahaya Bello da ya samu takarar shugabancin kasa ba zai wannan abun ba, saboda to ai campaign ne ai. Ka gane? Amma yanzu tunda ba takarar gwamna yake ba, mai bi ba ma na abu yake nema ba, duk da an ce shi Tinubu ya ba shugaban matasa na yaƙin neman zaɓen sa, ina jin ya duba lalitan ne, mai bi kuɗi babu kuɗi shine yake neman. To ai haka ne ai. Ya duba lalita babu kuɗi, mai bi kuma ana neman kuɗi, ka gane, za a yi kaza, za a yi kaza. To ga shi dai an samu 13% derivation, amma ya za a ɗauki doka a hannu an ji wa mutane ciwo, yan bijilanti sama da 500? Shi yasa National Security Council sun kyauta abin da suke da umarnin da suka bayar na cewa a je a buɗe wannan wajen, a tafi gaban kotu. Kaga kotu tana aikin ta, waje bai tsaya ba. Amma yanzu fa an wannan din wajen fa an kori ma'aikata, an rufe wajen. Ke majalisar jiya kin ba da dama a yi sealing din, me amfanin wannan abin to? A tafi kotu, ana sasantawa, ma'aikata na ci gaba da aikinsu, kamfani yana aikinsa. In ta tabbata cewa sun yi ɗingushen biyan haraji, su biya haƙƙi da ya rataye a wuyansu. In wajen nan ba su mallaka ba, me ya faru? Ku gwamnatin jihar Kogi kun ce ba su mallaka 100% ba, oke, sun mallaki wani ɓangare, a zo a duba abin Dan Najeriya da arewacin Najeriya a samu ci gaba.
Kowa ba shi haƙƙinsa. Allah ya kyauta. Amin, dokta, za ka sha ruwa na sani. Bari koma ga honorable. A ranar 17 da ta wuce ne rana aka yi ranar, wato abin da ake cewa ranar kawar da talauci ta duniya. A nan Najeriya shugaban kasa Muhammadu Buhari yana da tsare-tsare da yake cewa zai fidda mutane miliyan 100 daga cikin talauci. An fitar, honorable?
To Allah sarki ƙasata, Allah sarki ƙasata. Ai Najeriya da talakawa cikin ta sai dai Ubangiji Allah ya musu sakayya ta duniya da lahira. Ƙasan nan na faɗa maka bai kamata a ce ɗan Najeriya yana talauci ba, Muzammil. Ya kamata a ce ɗan Najeriya yana daga kai da Afirka ma misali, bari in maka jama'u, ya kamata a ce babu wani wanda yake walwala yake jin daɗi sama da ɗan Najeriya. Yanzu dai muka zance da dokta, menene ba mu da shi misali? Yanzu ka duba mu misali, nake faɗa maka, ake cewa arzikin da ya fito kawai daga jiha guda ɗaya, su suke cewa ya gina plants ɗin nan, ya gina a Kamaru, ya gina a Kenya, ya gina a Tanzania, haka suke cewa duk arzikin da ya fito misali daga Kogi ɗin nan. To yau ka duba gani, ba irin abin da Allah bai ba mu ba. Ga kuma uwa uba, sai Allah ya ba mu abin da ake cewa arziki ta al'umma, shine abin da ake cewa human resources ko kuma human capital. Amma na faɗa maka Allah ya haɗa mana abu biyu, amma sai ya zama na yau na faɗa maka mu ne muka ɗauki baƙin kambu yadda muka fi kowa talauci, ko ba gane ba, a faɗin duniyar nan ta Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka ai ya kamata mu tsaya mu waiwaye magana da Muhammadu Buhari yake cewa duk shekara misali zai fitar da mutum miliyan 10 daga cikin talauci, yana so ya fitar da miliyan 100 misali. Ai duk shekara in ka duba alƙalamin da ake fitarwa ko kwanaki, in ka duba alƙalamin da World Bank ta fitar, mutane nawa ne suka ƙara faɗawa rijiyar talauci da kamban talauci? Yanzu in ka duba a Najeriya mun fita daga sawun talauci, mun koma sawun tsiya. Yanzu an gama sawun tsiya, yanzu ɗan Najeriya ya shiga sawun abin da muke cewa, ya zan faɗa maka ne, a kasan kashi uku ne: akwai talauci, akwai tsiya, yanzu ya shiga fatara. Yau Allah ya maka albarka, yanzu a stage ɗin fatara yake, saboda duk abin da ka sani, inda dokta zai karanto maka alƙalamin, ba wanda guda ɗaya yau bai fi ƙarfin ɗan Najeriya ba. Kama misali yau tsaro ya fi ƙarfinsa, kama ilimi ya fi ƙarfinsa, kama abinci ya fi ƙarfinsa, kama makamashi ya fi ƙarfinsa, kama lafiya ya fi ƙarfinsa, kama suturar da zai saka yau ta fi ƙarfinsa, kama makwanci, abin da muke ce housing security, yau ya fi ƙarfinsa. Kama ina faɗa maka kana gani yau lack of infrastructure ɗin da muke zance.
Rashin ayyuka.
Infrastructure kamar titika, yau kana gani sai ka je ka mika naira 250 a gidajen mai za a baka litar mai ɗaya, saboda babu hanyar da motocinmu za su biyo su kawo man nan. Amma ka duba irin, ba ma biliyan fa muke zance ba yanzu, na faɗo maka da waɗansu al'umma, magana trillions of naira da aka kashe akan magana titika, amma babu titikan nan, babu dalilin su. Yanzu ka duba irin bala'in da muke ciki, to ka duba irin kuma kuɗin da shi yake gani ya antaya misali, tun daga kama social investment program zuwa kuɗaɗen da aka an wa ministry na humanitarian, in ka haɗa lissafin magana ake ba in trillions, yanzu kuɗin sun kai trillions. Amma ina kuɗaɗen nan suke? Sun yi amfani, sun yi making impact, ta kuɗe na talauci an fitar? Babu. Yanzu in ka duba rashin abin yi, in da ka ɗauko shi ko ba gane ba, a zahiri kashi kusan 70 na mutanen ƙasar nan ba su da abin yi, kuma kashi kusan 70 na mutanen ƙasar nan matasa ne. To yanzu kaga shi yake haifar mana da rashin tsaro, shi yake daɗa haifar mana da abin da muke cewa drug abuse, wanda yake nema ya zama ruwan dare gama duniya. Saboda haka ina faɗa maka a maganar taku ɗaya na yaya talauci, ina faɗa maka wannan gwamnatin ba ta yi ba, kuma Najeriya ba ta ma ɗauko hanya ba.
An tura mutane kuɗi sun gani asusun su, shi ma wani yunkuri ne, honorable.
Shi ne nake faɗa maka. Babu ai. To ai sai ka gani yanzu fa akwai abin da ya sunanta Brookings Institution, akwai lokacin da ina zato shekara 6 baya, if I can recall, ta ce every minute mutum shida ne suke fadawa extreme poverty, kamar yadda na faɗa.
Mummunan talauci ko fatara.
Eh, to na faɗa maka yanzu mun gama, yanzu magana fatara ake. Banda na faɗa maka yanzu duk ɗan Najeriya.
Illa nadiran wanda yake samun abin da zai karya da safe, illa nadiran, ina faɗa maka. To saboda haka musifar da yanzu muke ciki kenan. Kuma duk wannan abin da kaga ya kawo mana ba wani abu ba ne, tsare-tsaren tattalin arziki su suka jefa mu a wannan musifa ta talauci. Yanzu kaga mun kawo maka example ta Birtaniya, kana gani fa abubuwa ne ma aka kawo musu na ci gaba, ma za a yi musu sauƙi, ko ba gane ba, a maganar makamashi, za a yi musu sauƙi a maganar wuta. Amma yanzu ina faɗa maka, lokacin da wannan gwamnati ta zo, ₦8 kake biyan kuɗin wuta, amma yanzu kana biyan kuɗin wuta ₦60. Mai sun zo sun tarar da shi ₦87, yau kana sayan man na ₦185. Yau sun zo sun tarar da kananzir misali ₦50, yau lita kananzir ₦1,000 ce. Yau sun zo sun tarar da gas, ka gane, cooking gas 12.5 kg 1,600, 1,500, yau dubu goma sha wani abu. Misali nake faɗa maka. Yau sun zo sun tarar da naira officially it is 165 a yau, ina faɗa maka, ka gane?
Na.
Officially ta tahu ₦435, wanda ina faɗa maka sai mai uwa a gindin murhu ake bawa.
Allah ya kyauta.
Sannan yau a black market misali ta tafi 740. To wannan ba ƙaramin musifa ne, ba ƙaramin bala'i ba. Kuma bari in faɗa maka, a developing nation irin namu, ko ba gane ba, Masu tasowa, musamman Najeriya, da kuma abin da muke cewa import dependent economy, wanda misali duk abin da ka sani shigo da shi kake, ka gane?
Na. Ƙasashe masu tasowa. Na. Na.
Sannan kuma mono economy da kai abu ɗaya ne yake kawo maka kuɗin shiga, ka gane? Saboda haka baka wasa in any circumstances, baka wasa da darajar naira ka, baka yi mata rikon saka na kashi.
Allah ya kyauta.
Ita ce abin da ake cewa mutuncinka da darajarka da kuma national security ɗinka, ita ce tsaron ƙasarka. Yanzu ka duba ka gani ba irin rikon saka kai na kashin da suke wa naira, haka kuma suka yi rikon saka na kashin ɓangaren mai, raba daidai ake da yan mai. Ka duba mai barayin mai, yan ta'addan mai. Rannan sai gashi an program da shugaban PENGASSAN yake cewa 400,000 da ake ɗiba kullum barayin mai, ba 400,000 ake ɗiba ba, su suke ake a wurin, ya ce 700,000 ake ɗiba.
Ya ƙaru.
Every day.
Allah ya kyauta wannan. Dokta, batun ranar talauci ta duniya.
Wannan abun kawai sai dai ne shimfiɗa.
Na'am.
In mun zo sati mai zuwa sai mu faɗaɗa bayanai.
Na'am.
Mu ji me ya janyo talauci a Najeriya.
Na'am.
Mu ji menene illolin talauci, waɗanne hanyoyi ya kamata a bi. Amma dai a taƙaice, a kowace ranar 17 ga watan Oktoba Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ita ce ranar da ake tattauna hanyoyi na yadda za a yaƙi talauci a doron ƙasa. Wannan taron officially ita Majalisar Ɗinkin Duniya 1992 ta sanar a riƙa bikin, sai aka soma 1993, yau shekara 30 kenan. Amma in ka koma tarihi za ka ga bikin an soma shi tun 1900 ne da 87 a ƙasar Faransa. Wannan shekarar sunan da suka ba wa taken shine Dignity for All in Practice. Kaga samar da haɗin kai don kawo daidaito. Yanzu Muzammilin, ka ɗauki duniya gaba ɗaya, ka san da mu biliyan 7 ne da miliyan 700, yanzu an kai biliyan 8 gaba ɗaya. To bincike ya tabbatar rabin al'ummar duniya matalauta ne. Domin a can baya ma sanda ake biliyan 7.7, matalautan da ake da su a duniya sun kai biliyan 3 ne da ɗigo huɗu. Kaga yanzu za mu iya cewa rabin al'ummar duniya matalauta ne. Kan mu karkare zan ma na albishir guda ɗaya. Yanzu a abin da aka wallafa ranar Laraba a World Poverty Clock sun ce Nigeria is no longer the capital city of poverty.
Ta fita daga
Najeriya ba ita ba ce. Ka san a shekara ta 2018 Indiya matalautanta mutane miliyan 73, Najeriya matalautanmu mutane miliyan 83, sai muka karɓi kambun daga hannun Indiya.
Na.
Tun shekara ta 2018 muke riƙe da shi. To yanzu a abin da wannan World Poverty Clock ya fitar, wata manhaja ce a yanar gizo-gizo da aka samar da ita don bibiya da fitar da alƙalima da bayanai na yadda talauci yake gudana a doron ƙasa. To yanzu sun fitar da cewa a nasu fa bayanin adadin matalautan Najeriya su miliyan 70 ne da miliyan 677. Indiya matalautanta su miliyan 83. Kaga yanzu Indiya ta koma matsayinta na ɗaya, Najeriya muna na biyu.
Amma inda matsalar take, honorable, India su biliyan 1 da miliyan 300.
Kaga
Adadin matalautansu kaso 6 ne na al'umma. Mu Najeriya mu miliyan 217, adadin matalautanmu kaso 33. Ka faji su biliyan 1 da miliyan 300, adadin matalautansu kaso 6. Kai miliyan 217, adadin matalautanka kaso 33. Kaga dai duk in an tafi dai bata canza zani ba. Ka gane ai, domin ka kalli yawan su, ka kalli yawan mu fa, India ta fi Afirka gaba ɗaya yawa da sama da mutane miliyan 100.
Yawa.
China dama ta fi Afirka yawa da mutane sama da mutane miliyan 200, tunda Afirka mu biliyan 1 ne da miliyan 200 da ɗoriya. So kaga dai wannan jawabin na World Poverty Clock dai bata canza zani ba har yanzu. Kuma kaga na faɗa maka cewa ƙididdigar da aka fitar ma a shekara ta 2019 cewa aka yi al'ummar Najeriya matalauta su miliyan 92 ne. Ita kanta NBS, hukumar ƙididdiga ta ƙasa, cewa ta kaso 61.1. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a shekara ta 2019 cewa yana son ya fitar da 'yan Najeriya mutane miliyan 100 daga talauci. To in baka cikin abu, ya aka aka saka a cikin lissafi? Kaga shi ma abin da yake tabbatar mana rabin al'ummar Najeriya a ta bakin shugaban ƙasar Najeriya, idan ka kalla zaka ce su ma matalauta ne. Sannan in ka taho kamar yadda na faɗa maka, in ka raba Najeriya gida biyu, kudancin Najeriya matalautan su kaso 24, arewacin Najeriya kaso 67 ne da ɗigo takwas. Bankin Duniya a rahoton da ya fitar na wannan shekarar sun ce a duk mutum 10 mutum huɗu 'yan Najeriya matalauta ne. Mu kuma arewacin Najeriya tun da har kaso 67.8, sai ka ce duk mutum huɗu mutum uku a cikinsu matalauta ne. Wannan kamar yadda na faɗa, Malam Muzammil, lokaci ba zai ba mu dama mu tattauna abubuwan ba, amma dai mutane su gane cewa shi talauci dukkanin ɗan adam ɗin da abin da kake samu baya isar ka muhimman abubuwa guda uku: ka ci abinci, ka kwanta a inda ya kamata ka kwanta, ka sa sutura, to sunan ka matalauci. Bankin Duniya ya ce duk wanda ba iya kashe dala 1 a kowace rana, kaga 400 da ɗoriya. Amma yanzu Majalisar Ɗinkin Duniya, United Nation, ta ce dukkanin mutumin da baya iya kashe dala 2 a kowace rana matalauci ne. Kaga duk ɗan Najeriya da baya iya kashe nawa kenan zaka ce? Duk ɗan Najeriya da baya iya kashe 900.
Naira ɗari tara. Kullum.
Amma ita hukumar ƙididdiga NBS kenan a shekara ta 2019 a rahotonta na abin da ake cewa Poverty and Inequality in Nigeria sun faɗi cewa duk ɗan Najeriya da a kowace rana ba ka iya kashe naira 381 sunan ka matalauci. Kaga kenan duk wata duk wanda baya iya samun 11,452 sunan ka matalauci.
Wai.
Duk wanda a shekara baya iya kashe kuɗi da ya kama 137,130 sunan wannan mutumin matalauci.
To wani hayya ba duniya ba zai ga kuɗin nan ba.
Kaga kenan a taƙaice in keke da keke za a yi, to wannan World Poverty Clock din dama ka san yawanci duk abin an ce maka manhaja ce ta yanar gizo-gizo za a iya samunta da abin da ɗaliban literature kuke cewa distortion, ƙari ko daɗi a cikinsa. Saboda haka sati mai zuwa in muka zo, in Allah ya ara mana da rai da lafiya, za mu kalli waɗanne abubuwa ne suka janyo talauci yewa mu al'ummar Najeriya katutu.
Insha Allah.
Sannan za mu bujuro da menene illolin da talauci yake haifarwa. Za ka ga cewa talauci ba abin da baya sa shi, yasa Allah ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, al-imlaq talauci kenan, kada ku riƙa kashe yayayanku saboda tsoron talauci.
Allah ya kai mu.
Kaga talauci yana janyo kisa, duk wannan kidnapping din, insecurity, wayewa, duk insurgencies ɗin nan in mun zo zaka ji suna cikin illoli, sai mu faɗi menene.
To Allah ya kai mu. To Allah ya kyauta, dokta, muna godiya.
A mafita na.
Honorable, a gurguje ka karkare sai mu sallama.
To karkar waya kullun dai ƙasar mu za mu yi addu'a Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Ubangiji Allah ka azurta mu da shugabanni da kake magana talauci, duk abin da ya haifar da Najeriya talauci illa na faɗa maka shugabanci ko ba gane ba, wanda duk wanda muka zaɓa suka rikide, ina faɗa maka suka zama masu mulki ba shugabanni ba.
Na.
Ina faɗa maka kullun yoma ilalla, misali ka ɗauki shekara 23 ɗin nan da aka yi mulkin farar hula, wanda ya rikide mu zama ya kamata a ce kowane ɗan Najeriya na faɗa maka yana cikin jin daɗi, yana cikin nishaɗi, yana cikin walwala.
Allah ya kyauta.
Yanzu ka duba duk ƙasashen da suke da arzikin gurɓataccen mai, ka duba daɗin da suke ji, amma mu muna daɗa nutsiya cikin musiba, cikin
To Allah ya kyauta. Allah ya kyauta.
Honorable, Allah ya kai mu mako mai kama insha Muna fata Allah mai da kai gida lafiya.
Allah sa muna rayu. Gode mu.
Misaro da ta kasance kenan cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye, a madadin shi Honorable Amanullah Aman Muhammad muke fata Allah mai da shi gida lafiya, sai kuma Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, babban daraktan nan na cibiyar nan ta FIDAC, wato cibiyar kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa kuɗin gwamnati da ci gaban al'umma. A madadin Kwamar Bello Basi Fagge da kuma Barista Umar Usman Danbaito, Abba Haruna Idris ya sarrafa lamarin sanin da ku. Muzammil Ibrahim ya ƙasa nake cewa wassalamu alaikum.